Amma da sauran kallo rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 73. Kuma niyya da mafita a koyaushe shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin ta zo cewa ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga amana, adalci, ihsani da sanin ya kamata. Kuma ita ce gwamnati kaɗai a Najeriya wadda ta zo da take da ikirarin cewa gwamnati ce akan faifai, kowa ya gani, kowa ya gane, kowa ya fahimta. Ya zuwa yanzu dai in ba wanda ya gani ya gane ya fahimta, aƙalla dukkan mutanen jihar Katsina baki ɗayan mu gaba ɗaya mun gani, mun gane, mun fahimta, mun hankalta, kuma mun shiga taitayin mu. Insha Allah wannan fitowa tana da taken ma'aikatar Subeb, karya doka, cin amana, daƙiƙanci da yaudara. Ma'aikatar Subeb, cin amana, karya doka, cin amana, daƙiƙanci da kuma yaudara. Kafin mu shiga cikin wannan shirin, ga wani da ya rubuta min wani text, babu suna, babu adireshi. Ya ce, Alhaji Mahadi Shehu, duk da kasancewar ka faɗa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ina kira zuwa gare ka, ka duba girman Allah, ka yi azumin kafara, ka janye wannan magana taka ta cewa kai ba za ka shiga siyasa ba. In ba ka yi haka ba, akwai kamar ka zalunce mu, kuma ka yarda a ci gaba da zaluntar mu. Haza wa salam, assalamu alaikum. To wanda ya aiko da text dai babu suna, amma zan baka ansa, kuma wannan ansar ita ce ansar duk mai irin wannan tambayar, ko a fili ko a ɓoye ko a cikin zuciya ko a mafarki ko a wajen hira. Ga ansar ku. Duk radda Allah ya, duk radda zuciyata kawai ta raya mani, daga ni sai ita sai Allah muka san wannan. Ran da duk zuciyata ta raya mani, Mahadi ya kamata ka fito ka nemi matsayi na siyasa, ka tsaya zaɓe a zaɓe ka, kowane irin matsayi. Ya Allah, ina roƙonka domin girman zatinka, kada ka bar ni in kwana a wannan ranar, a wannan yinin, a wannan lokacin, kuma nan take yanke ya Allah. Kowa da kiwon da ya anshe shi. Wai makwabcin mai akuya ya sai kura. Ni ba irin wannan kiwon ba ne ba. Kowa na da zaɓinsa, ni ma ina da zaɓina. Kowa na da ƙudurinsa, ni ma ina da ƙudurina. Kowa na da hasashensa, ni ma ina da hasashena. Amma zaɓina da ƙudurina da hasashena, siyasa ba ta ciki daidai da ƙwarar zarra. Riƙe dukkan wani muƙami da sunan na siyasa ba na ciki yau, gobe, har abada. Ina fatan wannan ansar, wannan tambaya, ina fatan ta zama ita ce tambaya ta ƙarshe game da irin wannan al'amari. Dan na ba da wannan ansa sau 14 kenan. Ina fatan ba za a ƙara wannan tambaya ba.
Ina fatan wannan saƙon ya je ma kowa, kuma kowa ya ji, kuma kowa ya fahimta. A cikin wannan shiri, wannan fitowa ta 73, za mu kawo muku labari mai damuwa. Akwai damuwa a ciki, akwai tabbacin renin wayo a ciki, akwai renin hankali a ciki, akwai cin amana a ciki, kuma ya kawo da yana da cikin dalilin ya kawo talauci a cikin al'ummar jihar Katsina. Wannan kundin littafin da kuke gani kundi ne mai feji 99, shafi 99. Sai a yi ta mamaki, wani irin littafi nan? A ba littafi ba ne ba, na tace ne na tara muku. Kwangila ce da aka ba da a SUBEB rana ɗaya, 17 ga watan Oktoba 2019, 17 ga watan Oktoba 2019. A wannan ranar sai da SUBEB suka ba kamfanin Shitu Shitu, ana ce mashi Marmara Ventures Katsina, sai da aka ba shi aiki 99. Aiki 99 aka ba shi, wurare daban-daban, ayyuka daban-daban. Total ɗin adadinsu a rabin biliyan naira miliyan 4 ke babu. A rabin biliyan naira miliyan 4 ke babu. Actually adadin aikin da aka bashi wannan ranar miliyan 494 da naira 881 da 465,000 da kobo 6. Kamfanin Shitu Shitu, chairman na party na APC, baƙo karya ɗan gida, baƙo ci da ɗan gida, baƙo wulaƙanta ɗan gida. Da ma a ce za a farka wani Bakatsine ya je yana chairman na APC ko a Delta, ko a Ebonyi, ko a Jigawa, ko a Kano, ko a Sokoto, ko a Zamfara, ko a Kebbi, ko a Delta, ko a Bayelsa, ko a Edo, ko a Oyo, ko Ondo, ko Ogun, ko Anambra, ko Imo. A ce an samu Bakatsine komin daɗewarsa a ce wai shi ne chairman na party ɗin wata jiha, da za mu so haka. Mutumin nan ba ɗan jihar Katsina ba ne ba, zuwa ya garin nan, ya daɗe garin nan, ya zauna garin nan. Katsinawa, kunya gare ku, ba ku da tsoro, da kunya da kawaici da rashin sanin ya kamata kuka bari wanda bai san al'adar ku ba, bai san tarihin ku ba, in ma ya sani hayeye, ba gado ba ne ba, ba ɗan jihar nan ba ne ba, ya zo ya sa hannu ya taka rawa wajen yi ma jihar ku kaca-kaca, wajen talauta jihar ku, wajen wulaƙanta ku. Don ba wulakanci a farka da renin wayo, wai a rana ɗaya an ba wanda ba ɗan jihar nan ba ta Katsina aiki 99 na kusan rabin biliyan naira ya je ya ayyuka. Na ɗauki lokaci wallahi na sa muku dukkan ayyukan nan tare da muryan nan, don Allah ku daure ku duba, ku daure ku ga irin ayyukan da aka ce ya yi kuma a nawa, kuma ku diba duk inda aka ce ya je ayyukan nan, don girman Allah ku je ku duba an yi aikin nan ko ba a yi ba. Mu mun je kusan guda 40 da mun gani. Muna son in kun aiko mana da sakamako, mun ba ku lambobin wayoyi, ku ɗauko hotunan aikin da aka ce kamfanin shi titi ya yi, ku aiko mu kwatanta da namu. In muka samu daidaito, kamar mu kaɗai ke ramu mu kiɗan mu, Za mu buga hotunan inda aka ce ya aikan nan. Sannan na rubuta ma ma'aikatar ansa haraji, na aika masu da wannan kundin gaba ɗaya, su duba su ga SUBEB sun biya harajin wannan ayyukan. In ba su biya ba, mun bar SUBEB da Shitu Shitu kamfaninsa Marmara Ventures Katsina da gwamnatin jihar Katsina da hukumar ansa haraji ta FIRS, mun basu da wannan. Sannan ba kamfanin Marmara kaɗai aka ba ba, wannan ranar fa 17 ga watan Oktoba 2019, zama ɗaya sai da SUBEB suka ba da aikin biliyan, sai da suka ba da ayyuka na biliyan 2 da miliyan 329 da dubu 667 da kobo 20. Ina da na 2016, 2017, 2018, 2019. Wannan kawai da na baku na 2019 ne. Cikin na 2016, 20 na fara buga muku sunayen dukkan 'yan majalisar jihar Katsina, duk ayyukan da aka ba su da kamfanonin da suka wakilce su, su ma na buga muku su. To wannan ma na buga muku, kuma wannan ma insha Allahu banda kamfanin Shitu Shitu Marmara Ventures Katsina, zan buga muku sunayen kamfanoni guda na guda 72 wanda aka ba ayyukan fiye da biliyan 2. Akwai misali za ka ji Mai Jaka, duk zan faɗa muku sunayen masu, ba wani ba gudu ba ja da tsoro ba ja da baya. An ba Mai Jaka rana ɗaya aikin miliyan 50. An ba Marmara Ventures aikin miliyan 400, miliyan 194. An bai wa Naji Kamshi aikin miliyan 68 a wannan shekarar fa ne kawai, ba sauran shekaru ba. An ba A3 Square Enterprises miliyan 69. An ba Asad Global miliyan 101. An ba Shamdut Nigeria Limited miliyan 55. An ba Ɗan Adida. Ɗan Adida ɗin nan kamfanin GMD ne na Kasaroma, Injiniya Suraj Abukur, kamfaninsa ne aka ba aikin miliyan 27. Doka ta ma'aikacin gwamnati ta hana, doka ta EFCC ta hana, Procurement Act ya hana, Financial Prudential Guideline ya hana. Wallahi tallahi gana an ba ma'aikacin gwamnati aiki. MD na Kasaroma, Injiniya Suraj Abukur, kamfaninsa shine Ɗan Adida, miliyan 27. An ba Qualitrend miliyan 20. An ba Manhaf miliyan 16. An ba Saltime miliyan 18. An ba Jikan Mai Lambu miliyan 10. An ba Muntasarab. Muntasarab ɗin nan shi ma sananne ne na Injiniya Muntari Sagir Malumfashi ne, kuma za mu haskaka muku game da Injiniya Muntari Malumfashi. Muntari Sagir za mu haskaka muku, za mu faɗaɗa muku, za mu bayyana muku, za mu yi muku jagoranci zuwa lungu-lungu, gida-gida, kafa-kafa, ofis-ofis, wanda ke dangantaka ta kud da kud da Muntasarab Global Concept na Injiniya Muntari Sagir Malumfashi. Insha Allahu za ku kwashi mamaki. Alhaji Bello Mai Kanti Sauki an bashi miliyan 54 rana ɗaya. Gibson MF Global miliyan 35. Afnan Construction Company miliyan 318. Shi ma kamar Ɗan Adida, shi ma za mu haskaka muku, za mu jagorancin ku, za mu kai ku lungu-lungu, ofis-ofis, gida-gida, za ku fahimci labari. Sannan an ba Multitap Construction miliyan 31, AA Gafai Global miliyan 32, Sahafa Multi-Resources miliyan 24, AHM Global miliyan 41, Ba Wasa Integrated miliyan 16, Tropis General miliyan 20, Blue Carbon miliyan 25, Mai Lambu and Sons miliyan 65, NAC General Martins 122,773,000. Wannan kaɗan ne, amma sauran kamfanonin na sa maku tare da wannan murya, na sa maku tare da kundi na Marmara Ventures Katsina, wanda mallakin Shitu Shitu ne. Shitu Shitu kuma shine chairman na party na Katsina. Baƙo ne zuwa ya ba ɗan gari ba ne ba, baƙo kahi ɗan gida. Idan kuna sai ku je Barhin ku ga wasu gidaje da yake ginawa. Mai sai da motoci, kuɗin motoci ba su gina waɗannan mahaukatan gidajen. Ku je ku ga iya adadin janareta janareta da aka aje na wannan gidajen. Ku je ku ga yadda ake daula a gidajen nan. Ku kun san wallahi kuɗin sai da motoci ba sa gina wa'annan gidajen. Sai dai kuɗin kwangila irin wannan mai manya-manyan alamomin tambayoyi. Yanzu mutanen jihar Katsina, kwangila 99 ta kusan rabin biliyan, inda za a ɗauki mutum 99 kowane a ba shi kwangilan miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Wallahi wani in ka ba shi kwangilan miliyan 5, abin da zai samu ya fita daga talauci har abada, bai ƙara talauci. Kuma bai ƙara talauci ba, zai toshe mashi wata kafa ta kuɗin makaranta da kuɗin haya. Don kwangilan miliyan 5 in kana so ka yi don Allah, talaka ya kamata ka ɗauka warwas, ka ba shi aikin nan, ka sa mai ido ya yi aikin nan. Ko 500,000 ya samu, zai biya haya, zai biya kuɗin makaranta, zai sai abinci. Shi talaka ba haɗama gaira ba irin ta 'yan boko. Talaka abin da yake nema ɗan abin da ya ci, ya sha, ya sutura, ya kwanta. Amma an ɗauki aikin nan, kuma abin mamaki, wannan fa aikin da wa'annan kamfanonin da za a haska muku, wallahi kawai a Subeb ne kawai. Ina da kundin ayyukan da aka ba su wurare daban-daban a cibiyoyin jiha, da sunan kamfanonin su da kuma sunan wasu kamfanin waɗanda nasu ne ba ku san da su nasu ba ne ba. Wallahi akwai ma'aikaci ɗaya na Ruwasa da ke da account 36 sun tabbata ga hannuna. Ma'aikaci ɗaya na Ruwasa wanda ke ba kanshi aiki, kun san su biyu ne masu ba kansu aiki. To tsakanin na farkon da na biyu, account ɗinsu 40, account ɗinsu 40, banda kamfanoninsu na nagari da adanta, wasu kamfanonin sun ƙara bayyana kuma nasu, kuma suna kwangiloli da su, kuma doka ta hana. Amma mai girma gwamna yayana Dallatin Katsina, His Excellency Right Honorable Aminu Bello Masari, yana ganin wannan ba laifi ba ne ba, ya kau da kai, babu komi, su yi shagalinsu, su yi hidimarsu. Dalili, yana jin tsoron Mustapha Inuwa don yaran Mustapha Inuwa ne. Mai girma gwamna yana ji yana gani, MD na Kasaroma Suraj Abukur yana da kamfani ɗan Adida, yana kwangilar gwamnati, doka ta hana wannan, amma ya kau da kai, ya yi banza da maganan nan, ya ce su. Akwai mai ba shi shawara, shi ma na kama mai ba shi shawara akan wata harka. Insha Allah ya hutowa ta 74 zan haska muku sunan shi da garin da ya hito da sunan kamfanin shi da takardun kamfaninsa da aikin da aka bashi a gwamnatin jihar Katsina. Aka biya shi kuɗi fiye da miliyan 300, aiki ya gagara. Yanzu haka wai bincike ake yi fiye da shekara ɗaya da rabi bayan an ba shi kuɗi, an ba shi aiki. Aiki kawai kishi 22 aka yi bisa ɗari na aikin nan, bayan yarjejeniyar da aka yi tsakanin ma'aikatar law, ma'aikatar justice, ma'aikatar shari'a da wannan kamfani. Ya ce ya san aikin nan, ya iya aikin nan, zai yi aikin nan, ya ƙware a aikin nan, sannan a riƙe shi in bai aikin nan ba. Yana cikin agreement ɗinsu. Ba a aiki ba bayan shekara 1 da wata 6 an biya kuɗi fiye da miliyan 300, aiki ya gagara. Mai ba gwamna shawara ne yanzu a wata harka, yana na cikin gwamnati.
Zan haska muku. Akwai wani kwamishina shi ma ya buɗe kamfani a ma'aikatarsa, yana ba kansa aiki, kuma yana aiki a wasu cibiyar gwamnati jihar Katsina. Duk mai girma gwamna ba laifi a ciki, bai damu ba, ya kau da kai, ya ce su ta hidimarsu. Daɗin gobe wallahi saurin zuwa. Ga wasu daga cikin ayyukan da aka ba Marmara Ventures, Shitu Shitu, party chairman na APC, ba kowace da ɗan gida. An ce ran 17 ga watan Oktoba 2019 an ba shi kwangila, me zai yi? Ya ƙera kujeru guda 42, kowane zama mutum biyu, ya kuma yi teburin malami guda biyu. Ina zai kai? Ya kai Bakin Dutse Primary School Kankara LEA. LEA Kankara, ku duba makarantarku, an kai muku teburan 'yan makaranta 42, an kai muku kujerun 'yan makaranta 42, an kai malaman kujeru biyu da tebura biyu. Ita ma wannan makaranta ina aka ce ya kai? An ce ya kai Matsiga Primary School Kankara, ita ma tebura 42 da kujerun 'yan makaranta 42 da kuma kujerun 'yan makaranta 42 da kuma kujerun malamai da teburan malamai guda biyu. Ya kamata mutane su diba, mutanen ina Matsiga Primary School an ba da miliyan 1, kamar yadda aka ba da miliyan 1 a kai ma Dutse Primary School Kankara, an ba da 1,020,000 a kai ma Matsiga Primary School Kankara. Sannan an ba da Ata Primary School Funtuwa, su ma tebura 42, kujeru 42 na ɗalibai, tebura biyu da kujeru biyu na malamai, a kan 1,020,000. Sannan an ce a je Birnin Kuka Primary School Mashi, su ma an ce a yi masu irin wannan a kan 800,400 da naira 499. To ga manya-manya, an ce a je Mamman Zango Primary School Zango LEA. Me aka ce a masu? A gina masu ɗakuna guda biyu, azuzuwa na karatu guda biyu, kai jama'a, da office da store a kan 800,400,000. Azuzuwa guda biyu. Ba shi ya sayi ƙasan nan ba, ba shi ya sayi hili ba, ba shi ya sayi hegi ba, ba shi ya sayi haraba ba. Haraba da hegi da fili na gwamnati ne, amma wai akan za a gina azuzuwa guda biyu da store guda ɗaya, ba ma toilet, wai akan miliyan 8. A ina? Zango Primary School, Zango Local Education Authority. Sannan ga ma wani renin wayan, sai aka ce wai ya gina katanga Ɗan Yusuf Primary School Bindawa, kawai a kewaye ta, a kan miliyan 16. Sannan ya je ya kai kujeri 126 a ina? A Girls Primary School Bindawa, a kan nawa? 3,110,000. Sannan aka ce ya kai kujeri 42 da tebura 42 na ɗalibai, ya kai tebura guda biyu da kujeru guda biyu na malamai. A ina zai kai su? Zai kai a Ɗan Ba Jidda Primary School Bindawa, a kan nawa? 1,020,000. Sannan irin wa'annan kujerun da adadi ya kai su Kwashe Primary School Ɓaure, 1,020,000. Sannan ya kai ya je makaranta ta ina? Daɗin Sarki Primary School Ɓaure. Me zai masu? Ya gina masu makewayi, toilet guda nawa? Guda huɗu. A kan nawa? 1,200,000. Ɗakin bayan gida guda huɗu. Wani abu sai gwamnatin jihar Katsina, wani abu sai SUBEB. Kuma aka ce su je wace makaranta? Su je GGJSS Commercial Ɓaure. Me zai yi?
Zai masu kujeri 50 da tebura 50. Guda nawa? Akan nawa? 1,205,000. Duk farara ɗaya ne, 17 ga wata aka ba da kwangilar gaba ɗaya guda 99. Sannan sai aka ce ya je JGSS Ɓaure, su ma ya kai masu kujeri 50, tebura 50 akan 1,205,000. Sannan sai aka ce ya je Taramnawa Primary School Ɓaure, me zai masu? Kujera 42, tebura 42 na malamai, na ɗalibai, da kujeru guda uku na malamai. Sannan akan nawa? Akan 1,045,000. Sai kuma aka ce ya je Gobirawa Primary School Bindawa, me zai masu? Kujeru 42, tebura 42, da kujerun malamai da teburan malamai guda uku, 1,045,000. Sannan sai aka ce ya je ina? Ya je JGSS Bindawa, su ma 1,205,000, su ma ya kama kujeri 50, tebura 50. Sannan JGSS Kanti Kankiya, kujeri 50, tebura 50, kujeri da tebura, kujeri 50 masu zama mutum biyu, which means 25 kenan. Sannan ya je ina? Ya je Rugar ED Primary School Bindawa, kujeru 42 masu wurin zama mutum biyu akan 1,020,000. Sannan sai aka ce ya je ina? Kafin Soli Primary School Kankiya, mi zai yi? Kujeri set, kujeri 120, 189 masu zama mutum biyu akan nawa? Miliyan 4. 'Yan Kafin Soli Primary School, kuji akwai kujeri a makarantunku. Sannan a je ina? A je ƙauyen Dawa Primary School Kankiya, akan nawa? 1,045,000. Mi za a kai? Kujeri 42 masu zama mutum biyu, tebura 42 masu zama mutum biyu. Sannan za a je Ɗan Yusuf Primary School Bindawa a kan 4,835,000. Mi za a yi? Kujeri 205 masu zama mutum biyu. Sannan za a je Taurarin Doka Primary School Kankiya, 801,000. Me za a kai musu? Kujeru za a kai musu masu zama mutum uku na mutum biyar. Sannan za a je Ba'awa Primary School Bindawa, kujeri 42 masu zama mutum biyu da kujerun malamai guda biyu, 1,020,000. Sannan za a je ina? Za a je Ɗan Kada Primary School Mashi. Me za a yi? Kujeri 84 masu zama mutum biyu, akan nawa? Akan 2,090,000. Sannan za a je ina? Kasanki Primary School. Kasanki Primary School, za su je, za a kai kujeri 147 masu zama mutum biyu, akan nawa? Akan 3,595,000. Sannan za a je GJSS Commercial Mashi, za a kai kujeri 50 masu zama mutum biyu akan 1,205,000. Sannan za a je Damawa Primary School Mani, za a yi masu kujeri 42 masu zama mutum biyu, akan nawa? 1,045,000. Jama'a, haka za ku yi ta diba ayyukan nan ɗaya bayan ɗaya. Kowa ya diba garinsu a Batsari, a Ɓaure, a Dutsen Ma, a Kankiya, a Sandamu, a Daura, a Katsina, a Ɗan Musa, a Sabuwa, a Malumfashi, a Funtuwa, haka ko ina kowa ya diba sunan makarantarsa. Abin da mai sauƙi ne, ka diba sunan makarantarka, makarantarku, ku diba me aka ce a yi, kujeri nawa za a kai. In katanga ce, ku diba irin katanga, ku diba iya adadin kuɗin da aka ba wannan kamfanin, kuma har an biya. In an yi ayyukan nan, ku ya kamata mutanen garuruwan nan ku tabbatar. In ba a yi ba, ku ya kamata ku tabbatar. In ba a yi ba, ku ya kamata ku ɗauki mataki. Daga ina za ku fara?
Daga ciyamominku masu wakiltar, daga 'yan majalisar ku masu wakiltar ku, wa'anda suka koma 'yan kwangila, suka koma 'yan binni, suka dawo binni, suka ƙyale ku da talauci da yunwa da fatara. Ana karkashe ku, ana ƙone muku dukiyoyi, ana kore ku daga gidajen ku, ana hana ku noma, ba a ba ku taki ba, ba makaranta, ba asibiti. Amma sun dawo a cikin garin Katsina a cikin daula, a cikin ni'ima, a cikin air condition. Ba su iya kwanciya sai aka ɗauke wuta sai an kunna janareta ko an kunna sola. Ba su iya tafiya a mota haya saboda an sai musu manya-manyan motoci. Ba su sa ragga saboda sun koyi sa manya-manyan kaya masu tsada. Takalman su ba a iya shiga ƙauye da su don ba faɗa ba ne ba, ba kuma na roba ba ne ba. Sun saba da daula, sun saba da ni'ima. Sun bakku a yunwa da talauci da fatara. Wa'annan ma ayyukan sai kun kwashi mamaki in kuka zaga. Sai kanku ya buga, sai kun ciji yaƙi yatsa, sai kun yi dama na sanin zaɓar wa'annan mutanen. Allah ka ceci ƙauyukan jihar Katsina gaba ɗaya. Allah ka ceci jihar Katsina baki ɗaya. Allah ka ci talakawan baki Katsina baki ɗaya. Allah ka kare mu, ka kare rayukanmu, ka kare dukiyoyinmu, ka kuɓutar da mu daga azzaluman shugabannin da ke sa mana fuska Annabi Musa su tunkare mu, amma zukatansu na rataye da zuciya irin ta Fir'auna. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu mu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.